Kallon mu da saurare, sunana Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe cikin shirin Darasi, wadda muke ƙoƙarin zaƙulo muku hanyoyi da zai zama mafita a gare ku. Domin mafi akasarin samari a yau suna kallon cewa kamar a haka za su dawwama, ba sa tunanin karin magana nan na Malam Bahaushe da yake cewa idan da rai da nisan kwana jariri wata rana ango ne. Matuƙar ka kalli kanka a yaro, to kai tunanin iyayenka ma da kamar haka suke har suka kai matakin da suka haife ka. To dawwamarka a haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya zama wajibi ka nemi hanyar da za ka ci abinci da basira fiye da hanyar da za ka ci abinci da ƙarfi. Sai dai ba mamaki abokina da muke tare da shi ko shi da ƙarfi yake cin abinci ko kuma da sana'a. Za ka iya gabatarwa da masu kallon mu sunanka da kuma cikin hikima kake cin abinci da sana'arka ko kuwa da ƙarfi kake cin abinci.
Assalamu alaikum. Sunana Shafi'u Mai Nasara. A gaskiya da sana'a nake cin abinci. Saboda gaskiya aikin ƙarfi ni tun daga farko ma ban saba da shi ba, kuma ni bana son shi. Ban ce wai masu yi ko sun gaza ko wani abu makamancin haka ba. A'a, kwata-kwata ba layina ba ne ba. Ni layina na yi sana'a, na samu sana'a ko ta yaya ce zan yi ta, in dai halak ne zan nema in ci. Sannan kuma akwai wasu abubuwan da nake ɗan yi su ma da basira. To inda Allah zai taimake ni na koma wajen basiran ma gaba ɗaya yayi.
Ƙarfin ne baka da shi ko baka da lafiya ne ko menene isa baka son ci da ƙarfi?
A'a, ba wai ƙarfi ne bani da shi ko lafiya ba. Kawai dai ni sana'ar ita nake gani tafi simple. Wanda idan Allah ya taimake ka ko da dako kake, kaga ai da ƙarfi kake amma sana'a ce. A hankali a hankali sai ka zama yaron shago, daga yaron shago za ka iya zama kuma uban shagon ma gaba ɗaya.
An zo gurin. To dama abin da muke magana ci da ƙarfi shine idan aka kake ɗaukar kaya to ka nemi wheelbarrow. Wannan ci da dabara ne.
Yawwa.
Maimakon idan aka ka ɗauko hatta daga gashin kanka zuwa kayanka zuwa jikinka duka ko ina sai ya amsa. Idan ka saka a baro iya hannunka ne ka ci da basira kenan.
Yawwa. To kaga ana samun ci gaba kenan.
An samu ci gaba kenan. Haka zalika idan gini kake kai ka ɗaukar bulo kana kaiwa da ƙarfi kana kaiwa da ƙarfi, wata rana ba za ka iya ba, to kai tunano hikimar da idan an ɗaura bulon za a iya jawo shi zuwa sama, wannan ma an sake samun sauƙi maimakon sai ka hau matakala 10 sannan ka sauke bulon.
Yawwa, to irin wannan.
To.
Akwai wani abokina. Ɗayan mugu ne, Umaru sunan shi. Da ya samu abokinsa sai ya ce masa su zo su je aikin kafinta. Sai ya ce masa bari na je na yi wanka na fito. Ya ce aikin kafinta kuma ina wanka. Ya je ya jira shi ya yi wanka ya fito. Suna zuwa saman nan aka je yana ciro irin rafta ɗin nan da silin. Wallahi dai daidaici inda yake kawai ya ɓaro masa silin sai ƙasa pop a kansa.
Subhanallah.
Wayyo wayyo wayyo.
Inna lillahi wa inna
Sai ya zauna. To shi dama abokin namu haka dai za a gan shi dai silent ba ruwan shi, to baya son aiki da ƙarfi.
To amma kaga a nan akwai wata hikima guda ɗaya. Da a ce da ya san cewa aikin da za su yi na ƙura ne, to da akwai shigar da zai wadda cikin hikima idan ya cire kayansa ba za mu a gane ya je wannan aikin ya dawo ba.
Ai shi gaba ɗaya aikin ƙarfi ne baya so, shi yasa ma yake cewa ci da basira yayi. Yanzu ma abin da ake ce masa kenan aka gan shi malam ci da basira ya ce.
Gaskiya ci da basira shine gaskiyar lamari, saboda yanzu idan ka kalla zaka ko lokacin da ake yaƙe-yaƙe ake tafiye-tafiye zai wahala mutum ya kinkimi gida ya tafi da shi, amma zai tafi da riguna da sauran abubuwa waɗanda zai tanti ya je ya zauna ya kuma yi rayuwarsa a nan ya tashi ba tare da an abin
Kuma basirar ka duk inda ta, in dai a basira akan ka duk inda zaka je da ita zaka tafi.
A kowace sana'a mutum yana iya neman yadda zai ci da basira, ba wai sai ya yi boko ba.
Ba
Ba sai da boko ba, ita basira baiwa ce wadda zaka iya cin amfaninta a kowane irin yanayi ka tsinci kanka. Ko ba gaskiya ba?
A'a, ai shi ne ma yafi sauƙi. Kawai shi boko zai taimaka maka ne idan kana da basira. Amma ba wai dole sai kana da boko sannan za ka yi da basira ba. Basira zalla ita kaɗai za ta yi maka amfani fiye da yadda kake tunani. Kawai bokon dai zai taimaka maka ne.
Ko ka san cewa a yanzu duniya ta ci gaban matakin da nan gaba kaɗan baka isa ka tara mutane a aji ka koyar da su ba? Saboda ba su da lokaci, awa 24 da ake ganin ta a yau za ta kai wa mutane kaɗan, sai dai ka koyar da su ta nesa da nesa, wato ta intanet, ta online da makamantansu.
Of course, yanzu ma an fara.
To.
Akwai kana nan kana waya da wayarka, in dai kana da waya ko kwamfuta za ka shiga university ta waya ta kwamfuta a koya maka, a baka test ka yi, a baka jarabawa ka yi, ka yi exam ka yi, kuma ka karɓi certificate ɗinka.
To mafi akasari zaka ga ƙasashen duniya idan an ce maka wannan injiniya ne, mafi akasari zaka ga practical engineer ne, wato ya iya.
da gaske. Amma ni ina da yaƙinin akwai jami'o'in da sun sallami ɗalibansu kuma injiniyoyi ne, amma idan motar su ta lalace sai dai a nemo ɗan ɗaya daga cikin ƙabilun wannan ƙasa tamu ya zo ya tashe ta, kuma ko da fulogi ne bai iya kuncewa ba. Ya kake kallon wannan?
To ai abin da nake gani su kamar theory suke yi, abin ne a rubuce za su karanta, ko plug ɗin za su saka sai sun je sun duba sun ga ina ya dace a sa da ina.
Turƙa shi.
Shi kuma mu mutanenmu wanda suke da basira, idan aka kawo mota yanzu sabuwa gadagau wanda aka ƙero ta, aka halicce ta a ranar, aka samu matsala ta lalace, na yi imani idan aka zo cikinmu aka samu kanikawanmu, injiniyoyi, aka ce su gyara wannan motar, wallahi ka ba su, ba su taɓa ganin ta ba, amma ka ba su kwana ɗaya ko awanni sai sun gyara ta.
To amma kuma sunan da ka faɗa fa yanzu su suna ganin waɗanda suka yi karatu kamar kayi katsalanda da kace injiniyoyi, wai kanikawa ake ce musu. Saboda wasu ba su da tilin littattafai, sannan kuma ba su da wasu abubuwa waɗanda za a iya cewa ko su wannan shigar ko mutum ya zo ya ɗan yi talking ya ɗan sa lifetime da sauransu.
A'a to. Okay.
Saboda haka kanikawa ake ce musu ba injiniyoyi ba. Injiniya shine wanda ya shiga class ya yi jarabawa ya karɓa.
Yayi amma bai iya ba. Shi kuma wanda ya iya bai shiga makaranta ba shi bakanike, to mun yadda ai dai basira kuma ta waye?
To eh, tana wajen kanikawa kenan?
Tana wajen kanikawa.
To haka dai rayuwa take, mafi akasari zaka ga a ɓangarori ko yanzu ka je ka ofis ko kuma ka fita wani wajen ma'aikata, mafi rinjaye idan ka ga ana yawo a gari wanda ka gan shi da tilin takardu, baiwar mafi akasari ba a gurinsa take ba.
Confirm.
Wanda yake da wannan sufanin da waye mafi akasari zaka ga baiwa a hannunsa take.
A hannunsu take.
Amma muzurai yana hannun wanda yake da tilin takardu.
A sosai ma kuwa.
To muna ba da shawara ga samarinmu da kuma su kansu ma 'yan mata su yi ƙoƙari su yi amfani da baiwarsu. Mutum ya yunƙura ya gano wace baiwa Allah ya masa ya yi ƙoƙarin cin abinci da ita, a kaucewa lalle lallai sai an ci da karatu. Ci da karatu yana da amfani, amma ka ci da baiwa.
Gaskiya ne.
Ci da baiwa yana sauƙaƙa wa ɗan adam rayuwa.
In ka haɗa biyun ma ba ka yi laifi ba.
Shi kenan ka haɗa biyun ma baka yi laifi ba.
Amma dai ka ce za ka dogara da guda ɗaya musamman ma kawai karatun. Yanzu ga waɗanda suka gama karatun nan sun karɓi certificate ɗin amma sun sa shi a ƙarƙashin fulo ko ƙarƙashin katifa kuma sun rasa inda za su sa kansu.
Gaskiya dai.
Su kuma waɗanda da suke zuwa makaranta kuma suna ɗan kanikanci ko kuma suna ɗan wasu sana'o'in, yanzu sun gama sun ajiye takardun kuma har yanzu suna nan suna business ɗinsu.
To wannan dai yana da amfani sosai da sosai. Kusan a ƙarshe zan iya ce muku akwai darasi na gaba wanda da yardar Allah za mu tattauna kuma za mu ba ku shawarwari.
Insha Allah.
Saboda haka a madadin wadda muka kasance da shi cikin shirin, wato
Shafi'u Mai Nasara.
Sunana Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe, wadda nake fatan Allah ya bani ikon ci da basira ba wai da ƙarfi kawai ba.
Ni ma Allah bani ikon ci da basira.
A haba. To mun gode, ku kasance da tashar Rimi Online TV domin dai kallon wannan shiri na darasi. Saduwar alkhairi.